Idan kana so ka iya rubutu da Turanci, idan an faɗa maka abu ka iya rubuta shi, to dole ne akwai wasu abubuwan da za ka mai da hankali a kai, ba kamar Hausa ba ne. Hausa idan aka faɗa maka abu direct, always mafi akasari za ka samu haka yake. Kamar in ce ka spelling mun Nasarawa, to duk inda ka rubuta wannan Nasarawa haka yake. Kuma yanayin yadda ake faɗan shi za ka samu haka ne kawai, kowa ya faɗa maka haka yake. To a Turanci za ka samu ka iya spelling abubuwa da yawa, amma akwai wani abun da ya kamata ka yi imani da shi cewa akwai lokacin da za a faɗa maka wani abu a baki, amma tabbas yadda ake rubuta shi sai ka sha mamakin akwai wasu abubuwan da aka ɓoye su. Wato akwai kalmomi ko kuma wasu abun da wasu alphabet ɗin da suke a ɓoye ba a faɗan su. Misali yanzu na ce a spelling mun psychology. Gashi dai na ce psychology. Farko na ce psychology, me zai fara zuwa cikin ƙwaƙwalwanka? Na ce psychology. To definitely S ne da aka ce dai, kamar dai kawai da S ma dai fara. To a cikin kalman psychology, bari spell muku ainihin yadda ake spelling psychology. Da P ake farawa, sai kuma S, sai Y, sai kuma C, sai H, sai O, sai L, sai O, sai kuma G, sai Y. To a nan gurin farkon abun P ɗin ma bai zo maka, P ɗin is silent. So idan kana so ka koyi rubutu da ainihin Turanci, ka koyi rubuta abu, to ka sa a zuciyanka cewa za ka dinga koyon kalmomi kuma ka dinga sanin su. Saboda ba za ka daina yin wannan abu ba duk girman da ka yi a Turanci. Duk sanin ka da kalmomi, wasu lokaci sai an koya maka ko kuma sai ka gan shi tukunna. To yawan ganin shi yanzu tun da an nuna muku, okay, wannan shine psychology. Yanzu zan iya koya muku, maybe in ce muku okay, ga pattern ɗin yadda duk in ka ga wannan A ne ko kuma P ya zo kafin, misalin ce physics. Na ce a spell man physics, gani P H Y S I C S, ko na ga haka ne physics. So wannan P ɗin psi, akwai wasu abubuwa wanda idan ba wai ka ga yadda aka spell nasu ba ne, to ko da an faɗa maka za ka yi kuskure. Komin irin sanin ka da word naka, idan ba wai da ka taɓa sanin shi ba ne, to tabbas za ka samu, ba kamar Hausa ba ne wanda ana faɗa maka za ka iya rubuta shi. To shi yasa yana da kyau ka dinga nazartan kalmomi daban-daban daban ka iya rubuta su, wanda su ne zai baka daman an faɗa maka abu ka sani. Akwai abin da in dai wallahi ba a taɓa faɗa maka ba ko kuma baka taɓa rubuta shi ba, idan aka faɗa maka zai matuƙar wahala ka spell nashi, especially idan ba yana cikin rajistan da kake ba ne. Misali akwai abu na kiran shi register, yana nufin kaman a ce rukuni rukuni rukuni. Misali a gefen abin da ya shafi medical field, kaman a ce ayyuka ne medical field, akwai abin da za a faɗa maka wanda wallahi idan duk iya spelling naka, su abin da suke nufi daban, su wani abin da suke nufi daban. Akwai gefen maybe law, suna da irin register su, kalan yanayin maganganun su. Yanzu kamar a ce gefen computer, sai a ce maka synchronization, ko kuma a ce maka da sai sauransu, suna nan dai language ɗin kowanne da yanayin irin turancin da suke so. Amma yana da kyau ka dinga nazartan words, old words da yawa da yawa da yawa. So yanayin koyon rubutu a Turanci, yanayin yawan ganin words naka da kuma sanin su kullum da yau da gobe. Kuma kar ka ga din ka yi amfani da dama, ka yi amfani da wannan salon wajen ka rubuta abu kaza, sai ka ce wai in ka zo ka rubuta shi a wani abu za kar ka sha mamaki yadda ake rubuta abun da bambanci, kuma wallahi an ɓoye wasu abu ne, sai a ce maka wai ai silent ne. So kar wannan abun ya dinga baka tsoro a koyon Turanci, saboda tabbas za ka ci cin karo da wasu abu. Gashi ka iya rubuta, ka rubuta abubuwa da dama da dama, amma wallahi wani lokaci aka ce ka spelling wani abu, sai ka sha mamakin cewa ba daidai kai ba. Amma ka gyara daga lokacin, In ka zo ka ga daidan, sai ka gyara. To ka wuce wannan kenan. Din tabbas za ka yi ta cin karo da su. Wata rana an zo an ce ka spell kaza, za ka sha mamakin ka ce baka iya spell ba. Kuma ba wai baka san salon yadda ake spelling din bane, shi bai da wani specific salo standard. Din za ka ji an faɗa maka gashi abu yadda ake spelling abu kaza nan. To insha Allah ka je spelling wani abu kai amfani da wannan, za ga ya ci karo da abun da aka koya maka. To wannan shine English for you. So definitely mu koyi words da yawa. Saboda haka wannan faɗakarwa ne, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba.